To shi Salman yana ɗan wancan ƙasar ne, kuma abin da suka waye da shi kenan addinin majusanci. To ubansa basarake ne, kuma mai wadata ne, ɗan kasuwa. Yana harkar, yana da gidaje waɗanda ake haya, yana da gonaki waɗanda yake ba da haya, sannan kuma gashi yana da sarauta. To yana son wannan ɗanasa Salman, gashi yaro ne matashi, amma yana gani kamar yaron nan zai yi ƙiriniya. Don haka sai ya sa aka riƙe shi a gida, ya sa masu gadi karta suna kiwonsa, suna gadinsa kar ya taɓa fita. Don haka shi bai waye ba, bai da abokai, bai zuwa ko ina sai a gida kullum yake, sai dai a rinka zuwa ana koyar da shi wannan addinin nasu na majusanci, tunda shi ana gani zai gaji gidansu, don haka ba za a bari ya ƙwace ba. To wata rana sai harkoki suka yi yawa wa ubansa, don haka ya ga wannan yaro fa dole yanzu a fara barinsa yana fita don ya yi gogayya da mutane, kuma ya san harkar kasuwa, ya san kuma harkar gadon gidansu. Don haka sai ya zo ya kira shi, sai ya ce mishi, kaga kullum ina kulle ka bana barin ka kana fita saboda son ka nake. Idan na rasa ka komin ƙarancin lokaci zan wahala, kuma rashin ka ya fi mini, zai fi mini tsanani sama da rashin duk dukiyar nan tawa da wannan sarautar. Ya ce don haka ka kula mun da kanka, zan baka dama ka fita ka fara shiga harkokina, amma kar ka yarda da abin da zai shagaltar da ni a kanka. Duk abin da ya faru da kai, ka yi aniya ka dawo. Sai yaron ne ya ce to, babansa ya bashi dama ya fara fita. Yana fita shi kuma ka san mutumin da bai saba ganin waje ba, sai zama akwai curiosity, duk abin da ya gani sabo sai ya ce zai leƙa ya gani. Yana fita sai ya ga waɗansu masu ibada ta addinin Kirista suna kulle a coci suna ibadarsu. Sai leƙa, sai ga suna tosu irin ibada mai kama da sallah. Kun san asalin tsohon alkawari na addinin Kiristanci akwai sallah a ciki, kamar yadda waɗansu ku suke ganin ƙasashe da yawa waɗanda suke amfani da tsohon alkawari irin na tsantsa na addinin Kirista wanda suka gada, ba kawai sun ji a wurin mishinari suka koyar da su ba, za ka samu suna yin sallah irin sallah irin tasu, tunda annabawa na littattafai na baya dukkansu sun zo da sallah. Kamar yadda yanzu kuke gani a ƙasar Ethiopia, in ka je wasu daga cikin cocin su baka gani suna kama da Kirista irin na yanzu. Matansu suna sa dogayen kaya, suna rufe kansu, suna lulluɓe kansu, sannan mazan kuma suna sa dogayen kaya. Za ga dai sun yi maka kama da tsofin kiristoci na da tun kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin addinin yana da kyau ɗinsa kuma ba a gurɓata shi ba. Don haka sai gansu suna sallah, sai abin ya burge shi. Sai je tambayi wani ya ce, me wannan da kuke yi? Suka ce addinin mu kenan. Ce wani irin addini ne wannan? Sai ce wannan addinin ai yafi namu kyau. Sai zauna ya ga akwai nutsuwa a cikin ibadar. Don haka sai bai tashi ba sai da yamma ta yi, sai da rana ta faɗi yana wurin, bai je hidimar da babansa ya aike shi ba, kuma bai dawo gida ba. Babansa kuma ya sa ana ta neman sa, hankalinsa ya tashi. Yau aka bar shi ya fara fita, yau kuma gashi an fara samun matsala da shi. Abinda ake tsoro ya auku kenan. Daga baya sai dawo da kansa, baban ya ce, ka yaya ina ta neman ka, kaga masu nema ba za su shiga gidan ibada ba don ba za a yi tsammani yana nan ba. Sai ce ai na dawo da kaina. Ya ce ya aka? Ya ce baba ai na ɗauko labari ne. Wani labari ka samu? Ya ce na ga wasu suna wani ibada ya burge ni. Ya ce kana da wata ibada kuma banda tamu? Ya ce a wannan ai ya fi namu kyau. Ya ce a'a ba abin da ya fi namu kyau. Ya ce a'a baba kar mu ja da kai, wannan ibada ta fi tamu kyau, don haka ni wannan zan shiga. Babansa da ya ga wannan yaro zai zama masa haɗari sai ya kama shi ya ɗaure, ya sa masa turu da kaca, aka sa sarƙa aka ɗaure shi kamar bawa, aka bar shi ya hana kar kowa ya gan shi. To amma da yake ɗan gata ne, ai akwai ma'aikata da aka sa masu hidima ƙarƙashinsa. Sai cewa wani, kaga inda na je cocin nan, je ka duba wurin, ka je ka tambaye su, sun ban labarin akwai, don na tambaye su ina ne tushen addinin, suka ce a Sham ne.